Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna tare da ɗan uwanku ne Muhammad Zaharuddin. In ba a manta ba, a shirin da ya gabata muna tare da ɗan uwa Muhammad Abdallah, wanda daga farko wai dan nace malami ya ce kar ku zaci wai wani malami ne, malamin yara ne. Ai dama yaran su ake tarbiyyantarwa su taso su zama manya. Saboda haka malamin yara ne sannan kuma malamin manya ne, kuma bai dai so ya faɗa ne yana karantar da hadda manyan, dan ni kaina na ɗan yi karatuttuka sannan kuma ina karatuttuka da shi, amma dai wannan a aje a gefe, muna tare da shi ne har yanzu, alhamdulillah. Kamar yadda muka fara magana ko muka fara tattaunawa dangane da ɗabi'a da iyaye ke nuna ma yara yanzu na rashin kula ko kuma rashin lokaci da suke basu. Wasu iyayen, malam, zaka ga suna cewa to ai mun kai yaran makaranta, saboda haka duk abin da ake buƙata ya kamata malaman su su musu. To amma sai nake ganin cewa wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke jawo rashin tausayin iyaye ma a cikin yara, saboda yaro ya tashi da sassafe kafin iyayen shi su tashi, watakila kanwan mahaifiya ko kanwan mahaifi ko kuma watakila ma masu aiki su za su shirya yaro, su shirya mishi abinci a kai shi makaranta ba tare da ya ga iyayen ba. Ko da zai tashi makaranta ya taso ƙarfe 5 ko kuma ƙarfe watakila 4 ko 3 haka da ya dawo gida bai tarar da iyayen ba, su kuma ba su dawo ba, watakila in ma mahaifin ne kaga wani lokaci sai cikin dare, saboda haka ba su samun ganin iyayen. To wannan sai nake gani kamar yana haifar da rashin tausayi, amma su iyayen sai su ce wai ai abin da ake so a karantar da su malamai na karantar da su. To menene fahimtar ka ko kuma ya kake ganin wannan matsalar?
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Abu biyu kaga, na farko mutane su gane cewa iyaye ba su da laifi don sun fita aiki misali ko? Saboda ya kamata mu gane cewa tattalin arzikin duniya ya canza, yanda ake da ba haka ake yanzu ba. Su Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da aiki gabansu sosai lokacin da suke raye, amma suna kuma da lokacin da suke keɓewa. Kaga mutum yanzu ya dawo aiki, a lokacin sa Annabi za ga mutum ya gama aiki da rana, ba abin da zai sake yi sai abin da kila ya taso. A zamani yanzu ba haka abin yake ba, abu ya canza. In ma ka je aiki kace za ka tashi kafin lokaci, za a iya sallaman ka. Haka sallame ka sai ka rasa kuɗin biyan kuɗin haya da kuma su school fees in yara da sauran abubuwa. So kar mutane su ga kaman wai laifi ne wannan. Shine abin da nake so ku gane. Abu na biyu kenan shine cewa wato lokacin da kake zama tare da yaranka, akwai abin da ake cewa da turanci quality time, wato lokacin da kuke zama ku tattauna, ku yi maganganu, ku fahimci juna, ka gane matsalan su, ka yi musu taimako.
Wato daga magana ma za ka iya gano matsalar da yaro ke ciki.
Eh ƙwarai, wato research ya nuna ba wai lokacin da kake gida ba ne shine lokaci da ka wato ba iyali. A lokacin da kake wato munakisha, kana magana, kana tattaunawa da su, kana fahimtan ka, su suna fahimtan ka, shine abin da ake cewa quality time. To ko mutum yana da aiki da yawa ya kamata ya dan keɓe wannan lokacin. Eh, kamar ni misali kaga zan iya cewa babana yanda kowane baban mutane da yawa suke aiki, ni ma haka nawa yake yi. Yana tafiye-tafiye, yana zuwa aikin shi, amma in ya dawo kamar ƙwarai da gaske sosai ma kuwa za mu tattauna, za mu yi wasa.
Ban mantawa kakan bani labarin irin waɗannan abubuwan wanda har yakan sa ku aiki a gida, ku yi aiki sannan ya biya ku domin ya nuna muku, saboda haka ya samu lokacin da za ku tattauna, ku yi aiki sannan da sauransu, da ya nuna muku yadda rayuwa take.
Kwarai, yana sa mu aiki ya biya mu kuma mu aikin tare da shi.
Na'am.
Yana sa mu in muna wasa za ka ga yana wasa tare da mu. Kofan ɗakin shi kullum yana buɗe, za mu iya kwana a ciki in muna so.
Na'am.
Za mu iya faɗawa koyaushe muka ga dama, duk da akwai dokoki a shari'a ko na shiga wurin iyaye.
Na'am.
Eh, amma ya buɗa mana ƙofa kullum in muna so za mu iya ganin shi. In ya dawo ba wani batun ku tashi ku bani waje ko wani abu haka.
Na'am.
Ko zai yi bacci zai yi inda muke. In ma mu gane ya gaji ne, kaga ya yi bacci tare, sai mu tashi mu bashi waje tunda muna son shi. Amma yana ba mu lokaci, kuma ya kasance har 'yan uwana suna son zuwa gidanmu wato hutu, saboda yanda muke wato ƙwarai yanda muke mu'amala tare da babanmu ƙwarai.
Lokacin da
Allah ya ji kanshi. So quality time shine yake ceton yara daga masifu.
Wato ka ba yaro minti 30, awa ɗaya kuna tattaunawa, sai ka ga ko ka tafi kwana 7, 8 baka gida, yana shauƙin ka dawo. Amma irin wannan baban da in ya tafi ana jin daɗi, akwai su da yawa.
Akwai.
E, da mamannin ma wa'yansu, amma baba kaga wani yake cewa awwalul madrasa al'um, ko makarantar farko ita ce mama. Wani ya ce la, laisa kadhalik, ba haka ba ne, wa awwalul madrasatu al'ab awwalan thumma al'um.
Na'am, na'am.
Makaranta na farko baba ne, sannan mama. Abin da yake so ya ce, wato tarbiyyan yaro yana kan baba, amma ƙwarai, ya faɗi yanda yake so a tafiyar da gida.
Sai shi sai yi tarbiyya ma mahaifiyar ita ma. Eh, haka.
Shi yasa tun farko shi sai ya zaɓi maman da za su iya wato aiki tare akan 'ya'yan shi ko 'ya'yansu.
Haka.
To kaga kenan baba yana da zaga a wato al'adarmu na Hausa, iyaye maza ba su cika kyautawa ba a gida. An bar mama ita wai za ta yi kaza, ita za ta yi abinci, ita za ta yi shara, ita za ta yi mopping, ita za ta koya wa yaro karatu, ita za ta komai, ita ne ƙwarai.
Sanin ɗin yaro duka.
Wanda ya kamata baban ya rinka shigowa, in ita za ta yi abinci da sauransu da waye, sai ya ɗauka lokaci shi ma sai ya rinka wa'yansu abubuwa, sai ya ɗauka yaran ya koya musu wani abu. Saboda ko akwai wani research da na karanta da bincike daga Harvard University suka yi tare da Oxford, suka gane cewa wai lokacin da baba yake wato zama tare da yaran shi maza ya fi fa'ida a kansu da lokacin da mamansu take tare da su.
Saboda shi namiji ne ko ko?
Eh, to akwai abin da ake cewa dad biology, wato ban san me biology da Hausa ba, amma eh to wai akwai wani abu da Allah ya halitta a tare da namiji ba uba, wanda ba wanda zai iya bayarwa a duniya sai shi ma 'ya'yan shi.
Kimiyya ne dai, wani dai fannin kimiyya ne. Kaman ƙwayar halitta ce.
Ƙwarai, saboda kaga again research ya nuna ba ma iyaka wannan cewa wato zaman baba a gida, wato yara su tashi ba baba ya fi haɗari akan su tashi ba mama. Ya ƙwarai, mutane da yawa ba san wannan ba, amma ana maganan ma yaro namiji kenan. Ma yaro namiji gwanda ya tashi da baban shi kan ya tashi da maman shi. Wai saboda in ya tashi da maman shi, yawanci ana suna zama abin da ake victimhood mentality, za su samu kaman wai su dama na ƙasassu ne, ba su da ‘yanci, ba su da baba ba, ka gane? Kuma an yi research ɗin nan ya kai wurin shekara 30, ka gane? University of Colorado sun yi wannan research ɗin kan wato 'yan Black Americans da ke zama a wannan fannin na America. An ta bin su shekara 30 ana ganin yadda suke kasancewa, saboda an yi zina, an haifi yaro an bashi da maman shi.
Na'am.
Amma wa'anda kuma aka bari da baban sai suka tafi wa'yansu suka zama suna cikin kamfaninnika suna aiki a can sama. Ka gane?
Na'am.
So sai aka fahimta cewa shi yaro namiji yana buƙatan baban shi sosai fiye da maman shi. Ita na mace kuma sai aka gane ita wallahi wai ko da wani ne daga cikinsu za ta iya rayuwa.
Za ta iya rayuwa.
Saboda mace ta fi ɗan juriyan abubuwan zuciya ta wani hanyar fiye da yadda ake tunani. Akwai abin da ake cewa emotional capacity, wato mace ta fi namiji wannan.
Na'am.
Za ta iya jure abubuwan rayuwa, ta yi haƙuri. Namiji in bai samu abin da yake so ba shine zai fara abin da ake shaye-shaye, kashe-kashe, bige-bige, faɗa.
Sace-sace.
E, saboda shi yana ganin ta haka ne zai samu.
Zai samu rayuwa.
E, ka gane?
Haka.
To shi ne ya kamata iyaye su fahimci wannan abin, su zo na da iyayen yaransu, su yi musu tarbiyya. Mata na buƙatar tarbiyya kamar yadda maza ke buƙatar tarbiyya, amma tarbiyyan sun bambanta. So kaga iyaye ya kamata su haɗu. Zaka ga wani gidan baban yana wani abu daban, maman tana wani abu daban. Akwai inda baba zai ce, mama za ta ce ba za a yi ba, sai baban ya ce eh, sai an yi, za a takura wa yara ƙwarai. So sai ka ga yaran sun tashi ga su nan dai ba su fahimci a rayuwa ba sosai.
To a taƙaice dai kana nufin halin nan da yanzu iyaye ke yi kan cewa a bar tarbiyya ma malamai, ko kuma ai muna biyan malamai su yi abin da ya kamata a ce ko su karantar da yara, shi kaɗai bai isa ba, dole sai an yi haɗaka da mahaifi da mahaifiya da malaman kenan.
Makaranta kawai addition ne na karatu ko abin da ake so yaro ya koya shine adab ko kunya da sauransu, haya.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani hadisi, in lam tastahi fasna ma shi't, ko Ya ce in ba kwa da kunya ku yi abin da kuka ga dama. Eh, wannan ba wai an ba ku permission ba ne, magana ne. So kaga kenan iyaye ne suke koyar da wannan tun yaro na ƙarami ake koyar da abin da ake cewa shame. Ba wai ta kunyatar da yaro, a'a, a koya mai cewa abubuwa marasa kyau suna jawo kunya da sauransu. Wanda ya kamata mu sani don muna ayyuka marasa kyau sai mu nemi gafara wajen Allah. Amma yaro ya zamana a makarantar shi na farko wanda ya fi amfani a gare shi shine na gida. Abinda na koya wajen iyayena, a taƙaice zan kare da wannan, abinda na fi wato alfahari da shi a rayuwana shine abinda na koya daga iyayena akan abinda na koya daga makaranta.
Jazakallahu khairan. Allah Ubangiji ya amfanar da mu da abin da muka tattauna, sannan kuma mun gode da ka ba mu dama da lokaci da kuma ilimi da Allah maɗaukin sarki ya baka. Masu sauraro, mun gode, Allah Ubangiji ya amfanar da mu, sai in mun sake haɗuwa a karo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.